Saboda wata matsala ta sha ƙarfinmu. Mai sauraro, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma muna tattaunawa ne akan mai da hankali ga matasa suke yi ta hanyar yin auren wato da babu manufa a cikinta, wanda da yawa daga ciki akan sami matsala bayan an irin wancan aure. Kuma mun karanta wasiƙa Da'u da ke Alkilas kuma Mashi Kaduna, da kuma Abakar da ke Alkoki, shi ma Islamic Chemist da ke Kwana Mai Dabino da Abuja da Gasa Kaduna. Kuma na leƙa shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp, inda na fara ɗaukan wasiƙar Nana Bintu Shahid da ke Rigasa Kaduna. Ta ce, "Salam shirin Mai Gida Barka da Rana, ina muku fatan alkhairi, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi." Husna da ke Gusau ta ce, "Assalamu alaikum, muna tare da ku insha Allah, Allah ya saka da alkhairi." Wannan mai wasiƙa ko kita, "Salama da waki kai da bakin zaure, ina jinjina da kuma fatan alkhairi a gare ku, da fatan abubuwan da Hassan da Hussein za su faɗakar ko suke faɗakar da mu, za mu ɗauki darussa manya kuma mu amfani da abin da muka ji daga gare su. Allah ya ba da lada." Abdulrazak Ashafa da ke Abuja daga gasa Kaduna ya ce, "Salama da wake kai da bakin zaure, ina muku jinjina da fatan alkhairi." To muna godiya ƙwarai da gaske. Muhammad Dalib Kajuru ya ce yana tare da mu daga garin Zaria. To Muhammad Dalib, muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata mutanen Zazzau irin su Malam Yusuf Zaria da sauransu suna cikin lafiya, da Malam Muhammad mai yar sama Zaria. Wannan mai shiga ke cewa, "Assalamu alaikum, ina muku baƙin zaure barka da zuwa, da fatan Allah ya sa a tashi lafiya. Princess Sadiya Zuntu da ke Zaria." To Princess, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai shiga ko ke cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, fatan alkhairi a gare ku malamai. Gaskiya rashin soyayya don Allah shi ke sa aure baya inganci, balantana a san garɗin yin auren, saboda duk sanda ɗaya daga ciki ya fahimci ba don Allah ɗaya yake zaune da shi ba, to akwai matsala babba. Muna fatan maza da mata za su ji tsoron Allah irin yin soyayya domin Allah, yadda za a samu zuriya mai albarka. Allah ya ƙara kare mu daga sharrin mayaudara maha'inta. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Daga Aisha Maman Safwan da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna." To Aisha Maman Safwan, sai mu ce muna godiya kuma mu ne miki fatan alkhairi. Shi ko wannan mai saƙo cewa yake, "Salam shirin Mai Gida Barka da Rana, a fatan alkhairi a gare ku. Sunana Yakubu Manci da ke Badiko a nan cikin garin Kaduna. Jinjina da fatan alkhairi a gare ku da bakin mu." To muna godiya Yakubu Manci da ke Badiko a nan cikin garin Kaduna. Yayin da mai wasiƙa na gaba shi ko ke cewa, "Zauren Mai Gida barka da rana, ina muku jinjina da kuma fatan alkhairi. Daga Sani Abubakar da ke Inuwa Wada." Sani Abubakar Inuwa Wada, kai ma muna maka godiya. Wannan mai wasiƙa ke cewa, "Salam zauren Mai Gida barka da rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Babu shakka irin matsalolin da ke faruwa akan soyayya yanzu abu ne da yake da matuƙar haɗari ga rayuwar masoyan. Da fatan duka za a taru a gyara. Allah ya sa haka, amin. Daga Kuluwa Hawa Kulu da ke Last Bus Stop daga Kaduna." Wannan mai suka ta, "Salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Tabbas wannan topic yana da matuƙar muhimmanci kuma zai ilmantar da mu matuƙa. A ƙarshe ina yi wa 'yan biyu arewa fatan alkhairi. Daga Suleiman Fati Bamalli daga nan Famfon Mari Bypass Maiduguri." Ina gani yana Allah na faɗi sunan daidai. Shi ko wanda mai wasiƙa ke cewa, "Salamu zauren Mai Gida barka da rana, fatan alkhairi a gare ku. Da fatan za ku ja hankalin namiji da baya siyan abincin matarsa, baya cin abincin, ok, da baya santin abincin matarsa, sai dai ya ci ya yi shiru ya bulunƙui. Sako daga Abdullahi da ke Tudun Wada Kaduna." To Abdullahi, amma dai kafin wuce wannan wasiƙa ta Abdullahi da ke Tudun Wada Kaduna, Ɗazu na ji wani ya fushi akan soyayya. Bari dawo gare ka.
Na.
Zo wurin shi Hassan. Shin akwai ita santin abincin mata yana ɗaya daga cikin abin da ke inganta soyayya ko kuwa a'a wani abu ne da ke sa a yi maka arhan cefa ne gobe idan
Haina. Ai wato Malam Shagari, yana da matuƙar muhimmanci idan an maka ka nuna an maka, kuma ka nuna ka ji daɗi.
Na.
Baka ji abin da suka ce ba, yaba kyauta tukuici ne ko me da ake cewa.
Mm.
So a lokacin da matanka ta maka abu mai daɗi, ta maka girki mai daɗi, ka yaba mata, ka yaba mata, in ma kana da hali ka mata kyauta. Wannan zai saka kuma sannan kar ka raina kyautan da zaka bata. Ita su mata ba sa raina kyauta, ko dan 20 ne, 10 ko me, ko cingom ne, ko in zaka shigo gida ka samu dan lollipop ɗin ko mene, sai ka ga yana da tasiri a wajen su, ko me ka ba su za su abin nan. So yana da kyau a duk lokacin da matanka ta maka abu na burgewa, ko kwalliya ta yi, ko abinci ta yi mai daɗi, ko kuma wani zance ne ma, ko a dawo lafiya ne aka maka wanda ba yanda aka saba maka ba, sai ka yi ƙoƙari sai ka mata wani abu wanda ita ma za ta ji daɗi, wanda gobe zai sa ka ga ta wato ainihin saba ƙirƙiran maka wani abu wanda ba wannan aka yi ba. Shi yasa ake faɗan ma mutane, ita soyayya yin ta ake yi, ba yin kanta take yi ba.
Mm.
A lokacin da aka zo aka haɗu fage na soyayya, dole sai kin ba da naki gudunmawa, kin ba da tunaninki da lokacinki wajen ƙirƙiro abin da zai haifar da zaman lafiya da farin ciki a cikin zuciyar masoyinki. Shi ma dole sai ya yi ƙoƙari ya tatso bayanai, maganganu da dukkan abin da zai sa.
To abincin ko bai daɗi ba kawai sai mutum ya ce dinga yabawa.
Ai ko bai yi daɗi ba, in ka ce mata ya yi daɗi, ita ai bakinta zai bata labari.
A. Mhm. Na'am. In ta ci da kanta.
Ka gane? Bakinta zai bata labari, shin wannan abincin ya faɗa ya ce ya yi daɗi ne saboda gobe na gyara, ko hannunka mai sun damun, ko ya yi daɗin ne da gaske.
Hannunka mai sanda ya
Yawa matan yanzu za su iya gane haka.
Sannan kuma idan ya yi
Ka shiru ka ji daɗi gobe a ƙara yi maka irin wancan da aka yi jiya.
za su iya gane mana. Sai ke ta haƙuri ke ta ce ita da kanta wata idan ta zo wata ƙawarta ko wani ɗan gidansa ya zo ya ci, ya ji bai yi daɗi ba, zai bata labari.
Na'am. To.
Daga nan kuma sai ta gane cewa lalle mijin nan nata masoyi ne na gaske, masoyi ne abin nuna wa duniya, abin ta riƙe shi hannu bibbiyu,
Ya da haƙuri.
Mm.
abin kada ta yi wasa da shi.
Na'am.
Saboda zai yi haƙuri da ita, zai lulluɓe aibinta, zai yi haƙuri da ita a duk yanda ta kasance. Shi yasa ake faɗan ma mutane a yayin ma da za ka yi aure, kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani, yana da kyau aure ya kasance da manufa. Daga ciki zan ɗan ƙara faɗaɗawa kaɗan daga cikin manufa da kake da shi a wajen yin aure. Na farko dai ka samu manufanka, to sai ka duba ka gani a cikin matan, ko ke ki duba ki gani a cikin mazan, wane ne zai taimaka miki wajen cimma wannan manufa taki.
Na'am.
Sai kai ƙoƙari sai ka samo ta, ko kai ko ita ma sai ki ƙoƙari sai ki zaɓo shi.
Mm. Wato in mutum ya fi son farin ciki da kwanciyar hankali a gidan shi, ya duba mai ɗan shiru-shiru.
Yawwa, wanda dai wanda kuka fahimci juna.
Ya to.
Dan a cikin aure, a cikin zamantakewa na aure, kaso mafi rinjaye wanda ake buƙata yayin aure shine fahimtar juna.
Na'am.
Ka fahimce ta, ta fahimce ka. Hausawa suka ce idan ka fahimci halin mutum, ka samu kashi 50 na yadda za ka zauna da shi lafiya.
Na'am.
Sauran 50 ɗin sai ka ci gaba da mulmulawa, kana haƙuri, kana kiyaye wannan sanin nashi da kai don kada a faɗa inda za a zo kuma a samu matsala.
Na'am.
So kaga wannan zai taimaka matuƙa. Sannan maganan kyauta da kuma yabawa wajibi ne a cikin soyayya. Idan baka yaba mata ka kyautata mata ba, wa za ka ma? Wa kake da ita banda wa kake da shi banda ita? Ita ma wa take da shi wanda za ta sa farin ciki baicin kai misali. So kaga rayuwanku kulle take da juna. Ku ne za ku yi rayuwanku a duniya, wanda muna sa ran insha Allahu idan kuka riƙe soyayya kamar da wani ya bayani a ciki yake ce soyayya don Allah. So soyayya don Allah, akwai wani wanda muna tare da su na dan ba su topic dai akan menene soyayya don Allah, ya ake soyayya don Allah, menene ribanta, shin tana da riba ko ba da riba, sannan kuma menene ƙarshen ta. So kaga menene kuma illanta idan tana da illa. So kaga yana da kyau a ce musamman samari da 'yan mata su fahimci wannan al'amarin, zai taimaka masa matuƙa sosai wajen gane ma menene soyayya don Allah. Domin idan ya kasance ta kasance madubi a cikin zamantakewa na masoya, to ba za ka taɓa samun masoyi yayi kaga hawaye a cikin fuskar shi ba.
Na'am.
In dai za ka ga hawaye sai dai na farin ciki, domin ana samun hawaye na farin ciki.
Na'am.
So wannan shine za ka ga yana gudana a cikin fuskan masoya.
Na'am.
So fahimtar wannan zai taimaka matuƙa, zai taimaka matuƙa domin a tsare dokoki da sharaɗai na ita kanta soyayya, sannan kuma a tsare haƙƙin juna da kuma ƙoƙarin da kuma kiyaye ƙoƙarin kada a faɗa cikin wato ainihin haƙƙin juna. To wannan zai taimaka Matuƙa sosai sosai. Allah madaukakin sarki ya ƙara datar da mu gaba ɗaya.
To amin summa amin. 08034891544 ta ce lambar waya da za ku tura mana saƙo a cikinta. Wani mai saƙo ne ke cewa salam, ina muku fatan alkhairi. Me yasa ya miji idan ya daki matarsa kuma sai ya lallaɓo ya rarrashe ta idan wannan wato in ya buge ta kamar da mai wasiƙan ya ce ta ce kuma daga baya da ya rarrashe ta in ya ga ta sako wato bari kila na ƙara bibiyan wasiƙa. Wata Aisha ne daga Bauchi, ko kuma ta ƙara turawa Aisha, ni ban gane abin da kika rubuta ba. Wannan mai wasiƙa kita salama da waki, maganan gaskiya duk wanda zai yi aure to yayi don Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure don Allah domin aure ibada ne. Da fatan za ku tashi lafiya, amin. Sako daga mai sauraron ku a koda yaushe, Honorable Bala 112 da ke kwanar Cancangi a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai wasiƙa kuwa ta ƙara dawowa karo na biyu ta ce gaskiya nuna kulawa da juna shi ma yana da amfani, amma da yawa wasu matan suna shan takaici rashin yabawar mazajensu a wurinsu. Wannan damuwa ce da mata suke yawan fuskanta a cikin gidaje. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Aisha ba masa kuwa ne ta dawo da da batu.
Ta dawo da wannan batu nata.
Da akwai wani abu da nake kallo game da batun da irin wannan zamantakewa.
Na.
Lokacin da namiji ya ta bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya samar ma da matarsa farin ciki a cikin gida, wasu matan ba sa yadda su ba da haɗin kai ta hanyar samar da farin ciki.
Yana campaign.
Misali, namiji zai bar gidan shi ya fita, wata sai ta tabbatar ta ɓata mashi rai ma zai fita, ko ta gaggaya mashi wasu maganganu da ɗaga mashi hankali, musamman kan kar ya je ya kalli wata ma ya ji ta yi mashi koko shi ya yi mata a waje da sauran abubuwa irin wa'innan.
Doguwar dabara kenan.
Ba san Usaini ba za ka ce ma wa'innan iyalai a wannan gaban ba.
A fasa kwai.
A wata za cikin gashin ta.
Ya ce hannu ya nuna da baki ya faɗi da wani. To shi kenan.
Eh, ce a bar kaza cikin gashinta.
A wacin wannan irin al'amari gaba ɗaya, wato ita matan da take ɓata wa mijinta rai ta kuskure hanya, musamman wai da tunanin cewa za ta ɓata masa rai saboda kada ya je ya kalli wata.
Na.
Wannan ta kuskure hanya matuƙa, kuma ta yi nesa da gaskiya, ta yi nesa da cikan burinta.
Na.
Burinta ba zai cika ba a haka. Idan domin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci zuciya da son wanda yake kyautata mata, sannan zuciya Allah ya halicce ta da ƙin duk wanda yake munana mata. So idan ita tana tunanin wai za ta ɓata masa rai ne domin in ya fita waje kar ya ga wata, to ai yayin da ya fita waje da ya juyo zai dawo, da ya fita waje da yadda ka san ya fita daga kurkuku haka zai je ya rabu da kaya, ko ba haka ba ne?
In ta kasance
Domin duk wanda take tare da mutum hankali ba zai so ya rayuwa da ita ba, zai so ya kasance da ita ba. So sannan kuma idan ya fita wajen nan ta ba shi dama ne, dama kai tsaye ta ba shi na yanda idan wasu sun buƙaci sun abin nan sun kusance shi domin mu'amala ya ba su dama.
sun kula shi
Domin mene? Domin duk wanda za ta zo ko duk wanda zai kusance shi domin mu'amala zai kusance shi ne da kyakkyawan yanayi da kyakkyawan usulubi. To ita kuma ta ɓata masa, to kaga wannan kamar ta buɗe zuciyarsa ne, ta buɗe masa hanya ne na cewa ya kula wasu mata a waje.
Na.
Sannan kuma ita kuma ta kulle wa kanta, wato ainihin ta kulle wa kanta ƙarin girma ko mataki ko matsayi a wajensa domin tana ɓata masa rai. Babban abin da ake buƙata idan ma wai mutum a cikin ma'aurata fa, yana da kyau mutane su ma'auratan nan ko masoyan nan su fahimta, in dai soyayya ta gaskiya ce, in dai soyayya ta gaskiya ce, to babu yadda za a yi mutum ɗaya daga ciki ya zama yana cikin tashin hankali, ɗaya ya zama yana cikin farin ciki.
Na.
Wallahi bai yiwuwa. Ka na ce maka wallahi bai yiwuwa.
Sai dai duka su ga tashi hankali.
Dole idan wannan ke ko kai ka ɓata mata rai, kai kanka a zuciyanka ba za ta ji daɗi ba, za ta ba da tsuwa, za ka kasance cikin tashin hankali saboda me?
ba natsuwa.
Saboda abar ƙaunarka tana cikin rashin jin daɗi. Haka ita ma ko ita ta ɓata mata, in dai soyayyar na gaskiya ne, to billahi ne zuwa za ta taɓa samun natsuwa ba har sai ta tabbatar da cewa ya dawo wato cikin hayyacinsa. Shi yasa ɗazu bayanin da nake ina so in ɗora maganar soyayya ɗin nan, na yi bayani akan cewa soyayya mutum ya auri wacce yake so.
Na'am. Na'am.
Domin soyayya ita ce take sawa a maka laifi ka yafe, ita take sawa a dake ka ka haƙura, ita take sawa a maka abin da wani ba zai iya haƙura ba amma wani ya haƙura. Kowa ya sani cewa ɗan adam babu abin da ya fi ƙi namiji, babu abin da ya fi ƙi akan a ce ya ga matarsa ko masoyiyarsa da wani. To wannan abin ya kai gayar rashin kyautatawa, sannan kuma zai kai ƙololuwa wajen ɓata rai da ɗaukan mataki na rabuwa ko ɗaukan mataki na nesa da juna. To ina mai tabbatar da cewa a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, matata ba ta tura hannun maza yayin da suka kawo jikinta, ba ta ture hannun maza daga jikinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka sake ta. Sai ce, manzo Allah, ina son ta. Sai ce, to ka riƙe ta. So me ya kawo wannan soyayya? Idan da soyayya, abin da ba zai yiwu ba zai yiwu, haƙurin da ba za a iya yin shi ba wallahi za a iya.
To wai masu rikici a cikin gidan soyayya tana gushewa ne ko kuwa a'a me ke faruwa? Wani lokacin da zaka ga an waye gari gida babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Kuma an kai taɓa ta da ce wallahi ina kishin shi ne saboda kaza, shi ma sai ya ce shi ma Eh.
Yana kishin ta ne.
To wannan abin shi ake sun wato ainihin misunderstanding, sun soyayyar gaba ɗayanta sun ba ta fassarar da ba nata ba. Sun ba ta fassarar da ba nata ba.
Akan
Domin ita soyayya ai yana ɗaya daga cikin soyayya ka shiryar da wanda kake so akan yanda zai dawo hanya madaidai, ka janyo hankalin shi cikin kyakkyawan yanayi da kyakkyawan lafazi, ka ɗora shi akan hanyar da wato ainihin zai maka biyayya, za ka ji daɗi, sannan shi ma zai ji daɗi, rayuwanku za ta ji daɗi.
Na'am.
Na za ka bani.
Sannan akan wannan ɗan saɓani da ya zama abin mamaki wanda kai bayani ya zama abin mamaki. So wannan shine ake ce ma yau da gobe.
Yawwa.
Wannan yau da gobe ita ce take kawo irin wannan saɓanin. Idan ka duba za ka samu ka ga duk da kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi halittan ɗan adam sai ya halitta masa harshe. Ana nan ana nan sai haƙori ya zo. So haƙori da harshe za ka samu ko da yaushe suna tare, amma me yake sawa wani lokaci sai ɗaya ya saɓa ma ɗaya? Kaga yau da gobe kenan. So kuma duk da wannan saɓanin da aka samu ba shi ne zai sa wannan a rabu ba, ko ya ce harshe ya ce lallai lallai sai haƙori sai an kwashe haƙora, ko haƙori ya ce lallai sai an yanke harshe. So kaga duka suna nan suna tare suna zaman haƙuri da juna. Shi yasa duk wanda ya aure, musamman sabon aure, duk huɗuban da zaka ga an zo ana masa, zaka ga ana ce masa yayi haƙuri, yayi haƙuri. To yayi haƙuri da me? Yau da gobe kenan. Yau da gobe ita ce. So a yayin da aka samu saɓani a tsakanin ma'aurata ko masoya, wannan soyayyan kamar da ɗan uwa ya bayani ita ce zai kasance an yi dubi zuwa gare ta, menene dama ya haɗa. So idan ka duba sai ka ga ai abin da ya haɗa shi ya fi tasiri akan wannan saɓanin wanda ya zo daga baya, ya fi mahimmanci.
Ya fi muhimmanci.
Sai a duba sai ga wanne ne ya fi. To kaga wancan wanda ya fi mahimmanci sai a ta dalilin sai a kalle shi, sai a haƙura da abin da ya zama ba shi ba ne mai mahimmanci.
Sannan kuma kamar da muka bayani akwai manufa. Idan ka san kana da manufa, yau da gobe dole duk gidan zaman tare dole a samu ɗaki na saɓani mai zaman kanshi, domin duk inda aka haɗu za a saɓa. To idan da manufa tun farko auren an ƙulla shi akan manufa, to kaga duk waɗannan matsalolin da za su riƙa tasowa za a kalli soyayya a haƙura, sannan kuma za an san meye ake hange. Burin ku shine ku haifar, burin ku shine ku samar ma da duniya 'ya'ya, ku yi producing, ku wallafo yaran da za ku yi alfahari da su, duniya ta yi alfahari da su.
Ƙwarai da gaske. Ku cimma wannan manufa taku
Burin san idanu a wajen ku ga al'umma wanda za su sanya muku wato ainihin ku samu riba duniya da lahira.
wanda za su zama sanyin idanu gare ku, sanyin idanu ga al'umman duniya baki ɗaya.
Mutane yana da kyau su fahimta tarbiyyar nan da ake ba yara, tarbiyya da ƙoƙarin samar da zuri'a na gari, wallahi wallahi mutum ba wai ɗanka kama ba, kanka kama. Domin idan ka samar da zuri'a ta gari, idan ka samar da zuri'a ta gari, wato ainihin kama kanka ne. Yana ɗaya daga cikin sadaqatul jariya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ɗa na gari. Babu duk cikin sadaqatul jariya babu wanda ya kai wannan.
Sannan kuma yana daga cikin abu mutane suke kuskurewa sai a ta magana tarbiyya ba addu'a.
Allah ya samu dace.
Addu'a wani jigo ne, ibada ne, sannan kuma jigo ne na samar da dukkan wani abin da zuciya take so. Yana da kyau a ce mutane musamman iyaye su dinga tashi cikin dare suna ma 'ya'yansu addu'a na neman shiriya, na neman nasara, na neman kada su shiga cikin wani yanayi na ruɗin zamani ko na wanda za a ce musu abin asha a rayuwa. So wajibi ne a ce iyaye su yi ƙoƙari wajen dagewa akan addu'a wa 'ya'yansu da su kansu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa zama sanyin idanu gare su, sanyin idanu ga al'umma gaba ɗaya, kada su kasance masu samu ja musu zagi ko da bayan baransu.
Na'am. To Allah Ubangiji ya sa iyaye su ji, su faɗaka, su fahimta, su kuma gane yadda rayuwa take gudana don a gudu tare a tsira tare. Har kullum dai An sha nuna ma magidanta cewa idan fa ka kuskure wani al'amari mara daɗi ya faru da kai ta hanyar rashin daidaito tsakaninka da iyalanka, to babu wai kai uba ko ke uwa ko za ku fara shan share hawaye kafin mutanen anguwa su ci takaici ko su share hawaye a cikin wannan tarbiyya da ka baiwa ɗanka. Daga duka a nan za mu ja linzamin shirin namu baki ɗaya a wannan rana, sai mu ce godiya ga su baƙin mu biyu da suka taya mu zama a wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana a yau, wato Hassan Yusuf da ke Kakuri DIC Kaduna da kuma Hussaini Yusuf da ke Kakuri DIC Kaduna, yan biyun Arewa duka, sai mu ce muna godiya. Godiya ga kuma masu kallon mu da sauraron mu da masu rubuta mana saƙo na text da masu bibiyan ma shafukan mu Facebook da WhatsApp duka, sai mu ce muna godiya. Godiya ga wata sada ta hidiman sada da ku a ɓangaren rediyo, Aisha Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan uwanku Usman Shehu Shagari da gasa na jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisala.
Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.